Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji kalaman jaruma Momee Gombe ya ja hankali a shafukan sada zumunta bayan an yi auren jarumi Kocila da kuma Rahama Sadau. Tauraruwar Kannywood Momee Gombe ta yi wata sanarwa a shafinta na sada zumunta wadda jama'ar social media suka fahimci cewa tana shirin yin aure. "Ni ma nawa na zuwa," haka Momee Gombe ta ce bayan da suka kammala bikin auren Kocila. Allah ya baku mazaje na gari, Allah ya nuna mana Hajiya mai capacity, Allah ya kai mu lokaci lafiya, Allah ya kai mu aurenki, muna jira da sauransu. Haka ne masu bibiyanta da ma masoyanta da ma abokan sana'arta suka ce mata a sashen sharhi. Jaruman na gama bayaninta ne sai aka sanar da auren fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau, wadda ta aure masoyinta Ibrahim Garba. An daura auren ne a ranar Asabar a masallaci da ke anguwar Rimi a jihar Kaduna bayan Ibrahim ya biya sadaki ₦300,000. Rahama ta sanar da ɗaurin auren ne a shafinta na Facebook, inda ta gode wa Allah tare da neman addu'a ga masoyanta. Ta bayyana farin cikinta da godiyarta tare da fatan wannan sabon babin na rayuwarta zai kasance mai albarka. Auren nata na zuwa ne watanni 2 bayan rasuwar mahaifin nata Ibrahim Sadau. Uwanta sun yaɗa hotuna da bidiyon bikin a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka yi ta mamaki yadda aka yi bikin ba tare da sanin jama'a ba. Ce Rahama, wacce producer ce a Kannywood, an naɗa ta memba a kwamitin fasaha ta shirin Investment in Digital and Creative Enterprises. An ba ta makamin ne a 2024 ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.